Bismillahirrahmanirrahim. A yi dai mu gani. Babi na huɗu. Har muka iso anguwarmu ban ce mata komai ba, ita kaɗai take ta zancenta. Ita ma kuma ba ta nuna matsawa kan sai na amsa mata ba. Ni dai tafiya kawai nake yi. Ji nake kamar in zaɓi wani tafkeken gida cikin gidajen anguwar tamu in shiga, in nuna mata a matsayin shi ne namu. Sai dai kuma babu hali. A kan dole na wuce tafka-tafkan gidajen na dai shigar da ita namun. Muna shiga ta zube a ƙasa tana gaida Baba Rahina cikin mutunci da girmamawa tare da tambayar ta, yaya mai jiki? Ta ce a'a, jiki da sauƙi, an gode Allah. Ga shi nan ma yau ya samu sauƙi. Suka kuma gaisa da innata, ita ma da fara'a ta amsa mata. Shiga ki kawo muku abinci, ta bani umarni. Babu halin in ce a'a. Saboda Baba Rahina, na je na ɗauko na ja Lari zuwa ɗan tsukakken ɗakina na ajiye mana abincin. Tuwon dawa ne miyar zogala, ba cin wasa Lari ta yi mishi ba, har na ji mamaki. Ta gama shanye miyar tana lashe hannu ta kalle ni ta ce min, kai Rahina, mutanen gidanku sun iya miya. Na kalle ta kawai na yi murmushi, na kwaso kwanukan na fitar da su. Ita ma ta biyo ni ta wanke hannunta. Sannan ta je ta yi sallama da su Inna ta kawo kuɗi masu yawa ta ba su, wai a saya wa Baba lemu da ayaba. Na biyo ta zuwa zaure muka yi sallama na dawo. Baba Rahina ta kalle ni cikin fara'a ta ce, ayya, wannan malamar ku ce? Ni kuwa saboda in ƙara burgewa, don na ga damin kuɗi da ta ajiye musu da sunan sayen lemu da ayaba, sai na ce mata a'a, ɗaliba ce kamar ni, ai ma ƙawata ce. Ina faɗin haka ta kama salati. Ƙawarki Rahina, wannan ai ta haife ki. Inna ta yi dariya ta ce haihuwa gaba ɗaya? Baba Rahina ta ce i ƙwarai kuwa. Ai waɗannan mazaunai nata ba na yara ba ne ba. Na dubi bayanta ai da za ta fita. Ko da yake kana iya ƙawance da sa'ar uwarka, amma ke da ita ƙawancen naku bai dace ba. Wannan lokaci da za ta sai da ke ta karɓe kuɗinki kina ina? Yaya Buhari ya shigo fuskar shi a ɗaure. Baba, wacce mata ce wannan na game da ita a ƙofar gidan nan? Ta ce mishi ƙawar Rahina ce ta zo gaida malam. Ga ma kuɗi ta bayar ta ce a siya mishi lemu da ayaba. Ran shi a ɓace sosai ya ce, to kuma Baba sai a karɓa? Me za a yi da kuɗinta? Wannan ai karuwa ce, ba ki ga yadda ta mai da kanta ba? Fuska ta zama kala biyu. Yanzu ke wannan ba abin kunya ba ne a ganki da ita? Wannan ba ta kusan yin jika da ke ba? Baba Rahina ta yi dariya ta ce, a'a, ba ta yi jika ba dai kam. Amma ko shakka ba na yi ta haife ta. Wannan kan ko tantama ba na yi. Ka san ba a mai da hannun kyauta baya. Ya maza ya ce a'a Baba, ban da irin kyautar waɗannan. Su duk abin da ka ga sun yi suna da dalilin yin shi. Zai yi wuya kuma ka samu Allah kaɗai suke nufi. Don haka a ba ta gobe ta mayar mata, kar a yi wa Baba amfani da su. Ta ce a'a, ban da mayarwa kam. Kai dai tun da ka ce kai da shi ba kwa so, to bari ni da Mande mu raba. Ko kuwa me kika ce Mande? Inna ta ce ƙwarai kuwa. Washegari a makaranta Ladi ta tambaye ni, wannan da muka gamu da shi a waje shi ne yayan naki? Na ce mata i. Ta ɗan yi shiru cikin nazari kafin jimawa kaɗan bakinta ya furta, kyakkyawan saurayi. Sai dai ban sani ba ko ba a son ranta bakin nata yake faɗin hakan ba. Ta sake kallo na cikin natsuwa ta ce min, da ya shigo gida ya ya ce? Na shiga inda-inda ina cewa bai ce komi ba. Ta yi murmushi ta ce gaya min kawai, raina ba zai ɓaci ba. Zan dai san matakin ɗauka ne kawai. Ai na riga na ga irin kallon da ya yi mini. Tana faɗin haka na gaya mata gaskiyar abin da ya faɗi duka. Ta tsaya kawai tana kallo na kafin daga bisani ta yi wani munafikin murmushi. Murmushin da ban gane me hakan yake nufi ba. Ta dai buɗe baki kawai ta ce min, haƙuri kawai zan yi, don ba zai yiwu ya raba mu ba. Ko kin goyi bayan ya raba mun? Tun bai kai ga ba ta amsa ba sai ta ci gaba. Yana son ki, ina son ki. Yana da dalilin shi na son ki kamar yadda ni ma nake da nawa dalilan. Kowa kuma yana da irin tashi manufar a kanki. Abin da nake so da ke kawai shi ne, ki gane ki kuma yarda da cewar ina son ki. Na yi kamar in tambaye ta to don me kike so na, sai na kasa. Na dai ja bakina kawai na yi shiru. Kwana biyu bayan zuwan Ladi gidanmu ta nemi ni ma in je nasu gidan. Sanin da na yi Yaya Buhari ya yi alƙawarin ƙara sa ido a kaina, ya sa ban yarda da tayin da ta yi min na zuwa gidan nasu ba. Na ce mata ba yanzu ba. Ta ce sai yaushe?
Na ce sai babana ya ji sauƙi. Ta yi maza ta ce i ai kuwa kina da gaskiya, kin ga har da cewar da yayanki yake yi na haife ki, ga shi kin yi aiki da hankali fiye da ni. Shi ya sa ba ka raina aboki komin girman da ka yi mishi in kuka yi mu'amala tare, ba ka rasa abin da kake samu na ƙaruwa daga gare shi. Mun ci gaba da mu'amala da Lari a makaranta, mu'amala mai daɗi, duk da kashedin da kullum Yaya Buharin yake yi min a kanta. Sai dai na ɗauki matakin zuba ido wai don in hango cutarwar da yake cewa za ta yi mini. A gida Baba ya ji sauƙi, har ma ya fara fitowa waje ya yi hira tare da abokin shi. In ban da ma Yaya Buhari ya ƙi yarda ya koma zuwa kasuwar shi, da yanzu ya fara fita. Amma bai yarda na gaya wa Lari ba, don kar ta ce min sai na je gidansu. A gidan ran nan Yaya Buhari da Baba sun dawo daga sallar Juma'a. Yaya Buharin yana biye da shi a baya, ya riƙe musu dardumar da suka yi sallar a kai, suna tafe kuma suna hirarsu. Ina jin Baban yana ce mishi, to in daina fita kasuwa in zauna gida in yi me kuma? Kuma hidimomin gidan fa? Ai ba ka kawo ƙarfin da za ka ɗauke nauyin komai ba. Yaya Buhari ya ce, i Baba, amma da ka kwanta jinya ai an haƙura da fitan dole. Don haka yanzu ma a ci gaba da haƙurin kawai zuwa lokacin da Ubangiji zai warware mana komai. Amma ba zai yiwu ka sake komawa cikin wannan wahalar ba. Kullum wuni a rana, wataran ma a je a dawo ba a samo komai ba. Ga kuma shekarun girma, ai ka kai lokacin da ya kamata a ce ka huta. Da sauri Baba ya ce, a huce nake, ba ni da wata wahala. Na kuma gode ma Allah da ya ba ni kai, ya kuma yi ka mai ƙoƙari. Ina roƙon shi ya yi wa ƙoƙarin naka albarka. Suka ci gaba da hirarsu. Daga ni har Inna dai babu wanda ya so hana Baba fita kasuwa da Yaya Buhari ya yi. Ni dai na ɓata fuska na yi shiru, yayin da Inna ta ja tsaki ta ce, wannan yaro da ɗora wa kai wahala yake, ai sai ya yi ta yi. In mutum ya ga zai iya haɗiyar gatari ai sai a sakar masa ƙota. Hirar tasu ta yi tsawo har Yaya Buhari ya shiga tambayar Baba izini don yana son barin wurin maigidan shi. Da sauri na ji Baba ya tambaye shi dalili. Ya ce ƙetar mutumin ne ta yi yawa Baba. Dubi irin wahalar da nake yi mishi, amma bai san in na tashi zan tafi ya kawo wani abu ya bani ba. Ya kuma san na iya aikin nan ba wai ban iya ba ne, tunda ko ba na nan aka kawo aikin ba zai yi ba, ba kuma zai sa wasu su yi ba, sai ya ce a bari sai na zo. Amma bai san ya kyautata min ba, har maƙwabtanmu nan sun gane ni ne mai aikin nashi, in kuma na bar wurin zai iya jin jiki, don suna cewa in dawo wurinsu, za su biya ni ladan da na nema. Baba ya maza ya katse shi ta hanyar jan tsaki mai ƙarfi ya ce, yanzu na ji batu, ka ce an zugo ka ne ka zo in mara maka baya ka yi wa maigidanka tawaye, don an ga ka iya aiki za a raba ka da shi, don har ya ci amfaninka. To ni ba a wannan rashin mutuncin da ni, ban yarda ba, yanda ya wahala ya koyar da kai haka za ka zauna ya ci amfanin alherin da ya yi, don kuwa bai yi maka mugunta ba. Da ka iya, ina laifin wanda ya yi maka dalilin iya sana'ar da za ka riƙe kanka, har ka amfani wani naka. Mahaƙurci ai shi ne mawadaci. Kana nan ɗin sai ka ga wata rana ya sallame ka don kanshi, ya ce kai ma ka je ka buɗe naka wurin ku yi rabuwar girma da arziki ai ya fi da a ce ɓatawa kuka yi. Kar ka yarda ku ɓata, ubanka ne ka ji ko ba ka ji ba. Yaya Buhari ya ce mishi na ji Baba. Hana Baba fita kasuwa da Yaya Buhari ya yi sai ya sa ya koma hidimar masallacin unguwarmu. Da hantsi lokacin da maza suka fita wuraren harkokinsu, shi kuma sai ya fito ya shiga masallaci ya share ya goge abin da yake buƙatar gogewa, ya feshe shi da turare ya ja ruwa ya cika durum-durum da ruwa ya kuma ɗura a butoci ya ajiye. In an zo alwala sai dai kawai a ɗauka. Wannan hidima da Baba ya ɗauka ta yi wa kwamitin masallaci daɗi, don har turowa suka yi da albishir na sun sanya mishi albashin da za su rinƙa ba shi kowanne wata. Shi kuma ya ce a'a ba don albashi yake yin aikin ba, don haka ba shi da buƙatar karɓar su. Yaya Buhari mai ƙoƙari ne ƙwarai, ko daga fitar shi, ya samu 'yan kuɗi za ka gan shi da sauri ya dawo gida, ya kawo wa Inna, don a hanzarta a yi mana wani abin. In kuwa da auki ya samu, to za ka ga ya yo cefanen da kanshi, ko ma ya yo awon hatsi. Waɗannan hidimomin da suke kan shi kuwa ba su sawa in an ce mishi kuɗin biret ɗina sun kusa ƙarewa ya ɓata rai, sai dai ya himmatu wajen ganin ya ƙara su. Amma duk da haka ba na ganin ƙoƙarin shi, na kuma tsane shi, saboda ganin da nake yi ya matsa min lamba. Sa'ar shi guda ɗaya ita ce tsoron da nake yi mishi mai yawa ne, Ba don haka ba da bai ji daɗina ba. Don haka kawai nakan zauna a ɗaki in yi ta kwatanta wa kaina irin rashin kunyar da ya kamata in yi mishi a duk lokacin da ya yi min irin tutsiyewar da ya saba, sai dai bai yiwuwa, ina zuwa gaban shi nake shiga hankalina, don kuwa na san yamutsa fuska kawai ai na yi ba ƙalau zan kwashe ba a wurin shi. Ban san yadda aka yi Lari ta gane babana ya ji sauƙi ba, sai kawai na ji ta ran nan ta ce min, yau kam duk tsiyarki sai kin je gidanmu, ko yayanki ya ce miki muna cin mutane ne. Ban tanka mata ba, ban kuma yi musu da maganar tafiyar ba, saboda yadda ta sha min. Mashin biyu ta tare mana muka hau, ta ce tafiya har muka isa wata unguwar daidai wasu manyan gidaje muka tsaya. A zuciyata na ce, dama na san gidan su Lari dole ya zamo babban gida. Tana biyan mai mashin kuɗin shi tana gaya min wanda ya san gidanku ai shi ne ya san ka. Amma sanin titi shekara kusan 2 muna tare, amma ba ki san gidanmu ba, to in mutanen da suke ganin mu tare suka zo nema na a wurinki me za ki ce musu? Ai ba a yin haka. Ita yarda da kike ganin ta ɗaya ce, ta kuma fi komai daɗi, kamar yadda amana ma take guda ɗaya. Ban ce komai ba, na bi bayanta muka nufi waɗannan manyan gidajen da nake zaton nan zan shiga, sai kawai na ga mun bi ta cikin wani lungu muna tafiya. Sai da muka ɗan yi nisa kaɗan kafin muka sake karya kwana zuwa cikin wani lungun mai yawan ƙazanta, don sai ka yi taka-tsantsan ƙwarai kafin ka samu dutsen da ka ɗora ƙafarka ba ta nutse kwata ba. Sai dai ita kam Lari daf-daf ta jefa ƙafarta cikin hanzari ta wuce ta bar ni ina ta fama. Wani ɗan tsukakken gida da fuskar shi take kallo cikin lungun muka shiga a zuciyata, waɗannan ba su iya tsaida ƙofar gida ba, yaya za a ce ƙofar gidanka kwata tana malala. Muna shiga ciki na soma ganin abin mamaki. Babban gida sosai, gini irin na da kamar dai namu, wani wurin ma ya rushe sai dai wannan cike yake da jama'a, saboda sashi-sashi ne. Sai dai yawan mutanen da ke cikin bai amfana wa gidan komai ba, don kuwa ko arzikin shara bai samu ba. Ƙazantar da ke cikin shi ta kai matuƙa, kana ɗaga labulen gidan ƙudaje za su taso yuwu su mamaye ka. Ga rijiyar gidan a buɗe babu murfi, bakinta ba a gyara ba. Daga inda jibgin wanke-wanken gidan ke tare ƙudaje suna gaɗa a kansu, babu abin da zai hana ruwan dattin gangarawa ya koma cikin rijiyar. Na ɗan kau da idona daga gare su, sai kuma na hango wata shara tsibi guda, tudunta ya kai tsawon ɗakunan gidan. Na ce a'a Allah mai mutane, wai jaɓa ta ga baƙin mijinta, ana ƙoƙarin raba muhalli da ƙazanta. Su kuma a cikin muhallinsu suka jibge tasu ƙazantar. Sannan wani abin takaicin shi ne, gaba ɗaya matan gidan daga tsofaffinsu zuwa yaran babu mai riga a jiki, babu kuma mai yin wani aiki, an haɗu ne kawai ana zaune ana hira, wuri-wuri kuma wai har suna iya kwashewa da dariya. Babu kuma abin da ya fi komai ba ni mamaki.
To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.